أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Shifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Yan uwa masu albarka, muna ci gaba da tattaunawa ko kuma kawo muhimman bayanai ta yadda wato ake haɗa magunguna a sauƙaƙe a mahangata wato harkar lafiya ko kuma mahangata ɗibbin nabawi, wato likitancin Annabi. A wannan mako, muna mako na uku, za mu yi magana akan yadda ake haɗa maganin olsa a sauƙaƙe. Za mu kawo abubuwa guda wato shida. Da haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yi ƙoƙari a samu biro da takarda, a nutsu a kwafa, insha Allah akwai fa'ida. Kuma kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na'am. Na farko, 'yan uwa masu albarka, za a samu garin habba cokali 10. Habban nan ita ma gaskiya wasu 'yan uwa ɓata gari suna mata mix, wasu sukan haɗa ta ma da gawayi, Allah ya kiyaye. Da haka a samu 'ya'yan habba, idan aka samu sai a niƙa a ɗebi cokali 10, sai a samu garin ruman sai a ɗebi cokali 10, sai a samu garin zogale cokali 10. Amma garin zogale ya zama cewa shanyar inuwa za a yi, saboda wasu sukan shanya shi a rana kuma su zo su ce wai shanyar inuwa ne. Shanyar inuwa gaskiya, saboda shanyar rana sinadarin vitamin ɗin ya riga ya tafi. Da haka shanya inuwa za a samu. Idan aka shanya zogale ɗanye a inuwa ya bushe, sai a ɗebi cokali 10, sai garin bagaruwa cokali 10, wato bagaruwa ta Hausa. Bagaruwa ta Hausa wacce mata suke tsarki da ita, idan aka daka ta za a ɗebi cokali 10, wato ɓawon nata, ba 'ya'yan ba, ɓawon nata. Sai kuma garin wato mishmish, akwai wani abu da ake cewa garin mishmish, shi kuma cokali 5, sai kuma zuma lita 1. Yan uwa masu albarka, waɗannan abubuwan su za a nema. Idan aka same su aka daka su, sai a kwaɓa su cikin zuman nan kamar yadda ake wato kwaɓa ko zuba magani a cikin koko. Idan aka kwaɓa shi, aka kwaɓa shi sosai, aka hautsina shi ya haɗa jikinsa sosai, mara lafiya kafin ya ci komai zai sha wato teaspoon da safe, da daddare kafin ya ci komai zai sha teaspoon, duk kafin minti 30 da cin abincin safe, dare zai sha wannan. Bi'iznillahi ta'ala kowace irin ulcer ce zai rabu da ita in Allah ya yarda. A mana addu'a. Amma akwai wasu dokoki da kowa riga san duk wanda yake da ulcer in ya je asibiti dole za a gaya masa waɗannan dokokin. Akwai maiƙo, akwai yaji, akwai gas, akwai tsami, akwai dangin zafi da dai wasu nau'ukan da likitoci, duk wanda yake da ulcer ya je asibiti dole za a gaya masa waɗannan. To in dai za a kiyaye su, kuma sannan ana cin abinci akai akai, da izinin Allah za a rabu da ulcer. Wannan shine, yan uwa, a muna addu'a. Yan uwa, wannan shine da a taƙaice. Kuma sannan za a sha maganin tsawon wata ɗaya. Wata ɗaya. Wato abin da ya sa wasu ba sa ganewa, kun san shi harkar ilimi ba a ragi ba a ƙari. Duk abin da mutum ya gani a littafi, domin magabata ne suka rubuta littattafan nan, likitocin addinin Musulunci. Da haka babu yadda za a yi dan son zuciya, saboda wasu za a ga sun ce, "To malam, ba da za a sha na kwana 3, kwana 5," kaga ba zai yiwu ba. Kamar yadda in ka je asibiti za a ce maka za ka sha magani na sati ɗaya ko na sati 2, dole ka bi wannan ka'idar, saboda su sun karanta kuma sun san tsarin magani, kuma sun san dokokin magani, sannan kuma sun auna sun ga abubuwan da ke tattare da wannan matsalar taka. Da haka dole su baka magani na tsawon wannan lokacin. To amma wasu za ga cewa, "Malam, ai har wata ɗaya ko sati 2 ko," duk ba haka ba ne. A yi haƙuri a sha. In aka sha, in Allah ya yarda, in dai an bi dokokin magani za a samu lafiya. Domin Annabi ne ya faɗa, "Ma nazala dawa illa nazala shifa."
Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.